Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Inuwar Rufaida. Kashi na 16. Ana kiraye-kirayen sallah ta shigo gidansu da sallama, babu kowa a tsakar gidan. Hijabinta ta cire ta ɗaura a kan giya, ta ɗau butar da ta gani a gaban wata tsohuwar rijiya. Ta hanyar bayi, sanin tsohuwar nata hala tana sallah ya sa bata kira sunanta ba, ta shiga bayin ta yi tsarki. Bata jima ba ta fito ta tsuguna ta yi alwala, ta ɗau hijabin da ɗan ledar ta, ta yi sallama a ƙofar ta shiga ɗakinsu da babu abin da yake tashi a ciki sai warin tsufa da tsamin talauci. A gefen tsohuwar da ke sallah ta je ta tsaya ta tada nata sallar. Bayan ta sallame, zama ta yi ta ɗora kanta kan kafaɗar tsohuwar da ake cewa Yakumbo da ta idar da sallar ta tuntuni tana zaune. A mugun gajiye ta ce, "Wayyo Allah na Yakumbo, na gaji wallahi, yunwa nake ji, akwai abinci a gidan ga kuwa?" Ɗago ta Yakumban ta ce, "Sannu Hadiza, sannu, kin ji, fatan kin samo cikakken labari akan 'ya'yan naki. Shin yaya suke ciki, kin ji labarin Rufaida kuwa a wajen yaran naki fa?" A take yanayin Umma Hadiza ya sauya, idanunta suka ciko ruwa da alamar bata san ma me za ta fara cewa ba. Ganin alamar da ta bayar ya sa Yakumbo ta yi saurin kawar da maganar ta ce, "Ke da kike jin yunwa, to ki maza ki tashi mana. Na saka ruwan zafi a kan murhu, ki ɗau kofi ki dama kunu ki ɗumama cikinki. Wanka za ki fara yi ko kuma abincin za ki fara ci?" Riƙo hannunta Umma Hadiza ta yi ta ce, "A Yakumbo, zan dai sha kunun amma ba zan iya ƙara ɓata wani lokaci a gidan nan ba. Kenan kin sa ke ma kanki kin san halin shi. Kuma tunda na yi na sa ƙaryan baki da lafiya na zan zo duba ki, hankalina ya kasa kwanciya yanzu. Yanzu haka hala ya san inda na je, kar ma in je gidan ne ya harzuƙa ya fatattako ni." Cikin taɓa baki Yakumbo ta ce, "Hadiza, ba gwamma ya koro kin ba irin wannan zalunci? A ce miji ya raba ka da 'ya'yanka sannan ya hana ka yin magana a kansu. Yo Allah na tuba, in ban da bashin maganin shi da na ci. Har shi ya isa ya bashi aurenki ne? Ai har abada Malam Bukar ba zai ci darajar samun mace kamar ki ba Hadiza, sai dai a ƙaddara jahilin banza kawai, jahilin wofi. Ke je ki ɗebo kunun, in kin sha sai ki bani labarin yadda ake ciki, ba batun yaran shi zai fi min." Miƙewa Umma Hadiza ta yi babu musu ta wuce waje cikin ɗan ƙaramin kicin ɗin falange da ke tsakiyar gidan. Ta kutsa kai garin kunun geron su ta kamfata ta dama shi da ɗan kauri, ta sa musu zuma, ta taho musu da shi ɗaki a ɗan ƙoƙo. Samu ta har Yakumbo ta gama kintsa inda suka yi sallar, tana zaune a bakin gadonta na tumtum tana kan jiranta, zama ta yi ta zuzzuba musu a kofuna. Bayan ta kammala ta miƙa ma Yakumbo nata, sannan ita ma ta zauna ta fara shan nata a hankali. Wani kuka cikinta yake ba da sauti alamar abu mai ɗumi yana ratsa hanjin ciki. Yau tun safe rabonta da abinci, banda yawon neman cikakken labari a kan 'ya'yanta babu abin da take. Sai dai alhamdulillah hankalinta ya kwanta yanzu da ta jijjiyo wasu labaran, sai dai ko kaɗan yanayin labarin da ta jiyo game da zaman ƙangin da suke yi ɗin bai mata daɗi ba. Musamman ma na 'yarta Suwan da aka ce sau biyu mijinta yana lakaɗa mata shegen duka irin na kawo wuƙa. Murja da Rukayya kuma ma ba a magana don labarin aurensu sam babu daɗi a ciki.
Aika musu ta yi a ɓoye don kar ma a kai gulma ta wajen mahaifinsu ya dawo ya musu bala'i dukkaninsu a wajensa ko ya tsine musu. Suhan da Murja da ke mijinsu baya musu kulle, su kam sun samu damar mayar mata da saƙon ta hanyar 'yan aikan da aka aiko, wacce ita ce ake kawo Hadiza rahoto a kan dukkan abin da ta gani da suke ciki. Rukayya kam kwata-kwata mijin nata bai sake mata ba saboda shi mai arzikin dabbobi ne. Daga baƙon fuska ya shigo sai ya bori yana cewa ana tara masa ɓarayi a gidansa, akan haka ya raba matayensa da kowa nasu. Yana da arziki kam, amma ya shahara wajen yin ƙyanƙyan da abin hannunsa, haka ma babu mai ci ko sha a gidan sai in ya ga dama. Shi kam da almajirin gidansa ma Hadiza ta sa aka haɗa baki sannan take jin halin da Rukayya take ciki. Duka yaran sukan ji matuƙar daɗi da sanyi a ransu idan aka ce musu ga ummansu a can waje ta zo domin su, tana bibiyar lamuran rayuwarsu, don kuwa ba ƙaramin kaicen rayuwa da tsantsar takaici suke kwasa a gidan mazajensu ba. A cikinsu waɗanda suke maido mata da gaisuwar babu wanda bai yi mata maganar Rufaida ba, hakan ya daɗa saka Umma Hadiza cikin damuwa sosai, wai ma ya za a ce yau babu wanda zai gaya mata yaya Rufaida take, ina aka kai ta, kowane irin hali take ciki. Wasu irin maƙudan hawaye ne suka sauko daga cikin idanunta a yayin da ta sauke kofin kunun a bakinta, a hankali duk jikinta ya yi sanyi, da ganinta kasan tana cikin tsananin ƙunci da azabar damuwa. Baki yawan galaya Kumbo take kallonta tana tsananin mamakin yadda mutum zai yi shiru ya ɓace cikin tunani shi da kansa ya yi ta jimami. Ta ce, "Oh ni A'i. Yanzu Hadiza, hakan da kike yi adalci ne ma kanki? Ɗan kunun ma da za ki sa a cikinki ki ji sauƙi. Kin sa shi a gaba kin zauna kina masa kuka. Wannan wace irin rayuwa ce haka Hadiza? Oni Aisha jikar Shehu." Ita ma kukan ta barke da shi irin na tsofaffi tana matse idanunta suka haɗu dukansu na ta faman kuka na aka rasa wanda zai rarrashi wani, dan sosai Umma Hadiza take kukan da iya ƙarfin zuciyarta, wai ko da wani abu zai kau daga zafin da take ji a ƙirjinta game da rayuwar 'ya'yanta a tunanin da kuma tunanin 'yarta Rufaida da yake ciki mata ƙwaƙwalwa. Can Yakumba ta sako ta ƙaraso har gabanta cikin yanayin tausayawa. Ta jawo ta jikinta ta cikin lallami tana ba ta baki, ta ɗau kofin hannunta tana tura mata a baki, wai ko da ma za ta ci gaba da shan kunun ta ji sauƙi. Kwanciya kawai ta yi a jikin Yakumban tana sauƙi ajiyar zuciya, idanunta a lumshe sosai, babu abin da ke sauka a cikinsu sai hawaye. Cikin shashsheka hankali ta furta, "Yakumbo, ni kuma haka Allah ya tsara min ƙaddarar rayuwata. Na girma ban san iyayena ba, ga 'ya'yana mata kaf an jefa su cikin uƙubar rayuwar aure, babu abin da ya fi ɗaga min hankali kamar in na tuna da cewa babu ta inda zan shiga in ji labarin 'yar autata Rufaida. Yakumbo, Rufaida har nawa take? Ko 16 ba ta gama cikawa ba. Me ta sani da har za a raba ta da mu? Shi kansa malam a dame yake amma ya ƙi ya ce komai. Ni kam ko mutuwa Rufaida ta yi ni, na ga babu ran da zan rintsa idanu ban ga fuskarta a cikin wani irin mummunan yanayi ba. Yakumbo, ni kaɗai na san me nake ji a raina game da rashin jin labarin Rufaida. Ba na tsammanin Rufaida ta tana cikin ƙoshin lafiya. Tabbas akwai matsala game da shirin Rufaida. Jikina yana bani wani abu Yakumbo. Kai da ban san ina ga Kai cuna da ban san ina da zan ga ‘yata ba." Wani matsanancin kukan ne ya ƙara kubce mata, wanda yake fitar da hucinsa mai tsananin ƙuna da ciwon da take ji a can cikin zuciyarta yana mata zugi da zafi. Ita kanta Yakumban kuka kawai take yi, ga kanta na mata wani irin ciwo, sabida tsufa da ciwon daji da yake fito mata a maƙogwaro. Duk sai ta ji kamar laifinta ne da ta aurar da Hadiza wa ya malam, da duk hakan bai faru ba. A haka dai ta rinƙa rarrashinta tana lallaɓa ta, tsabar ba ta jin daɗi haka ta miƙe ta shirya ta wuce gidanta ba tare da ta ci gaba da shan kunun ba. Daga isar ta gidan ta samu har ya shiga sallar isha, idan haka ta yi marmaza ta shige bayi ta ɗauro alwala ɗakinta ta shiga ta kulle ƙofa. Kamar yadda ta saba ko bacci ba ta samu sukuni ba face shimfiɗa sallayarta da ta yi.
Tana roƙon sauƙi ma rayuwar 'ya'yanta. Sai dai tunda ta idar da sallarta a yau, akan Rufaidar ta kawai take yi wa Allah kuka tare da miƙa ƙoƙon bararta ko da zai sa wata rana ta ji labarinta. Ko minti 10 Rufaida ba ta yi a suman ba ta farka cikin wani mafarki mai cike da ban tsoro. Gani ta wasu halittu masu cike da ban tsoro suna biyo ta da wata ƙaramar yarinya da ba ta wuce sa'arta ba. Gudu suke yi a cikin wani mahaukacin jeji da yake nan baƙi ƙirin wanda ko tafin hannunka ba ka isa ka gani ba. Sai faman gudu take tana ihu, sai da ta nisa sosai wanda ba lallai ba ne a iya hango ta. Sannan ta ɗan tsaya tare da juyowa bayan ta ta gani ko har yanzu waɗannan mugayen mutanen na biye da ita, amma sai ta ga babu komai. A cikin nishin wahala tare da shishshekar gajiya ta sake juyowa ta gabanta da niyyar ta ɗan ƙarasa gaba ko za ta samu wajen ɓuya, sai kicibis ta ci karo da waɗannan mugayen mutanen sun yi carko-carko a gabanta. Kowanne riƙe yake da zundumemiyar wuƙa a hannunsa, da alamar kashe ta kawai za su yi. A hanzarce ta sake yunƙurawa da niyyar sake gudun, sai gani ta yi ta ko'ina gaba ɗaya sun kewaye ta. Nan take ta ga wani wargajejen mutum, kansa baƙi jikinsa fari, wanda gaba ɗaya wajen ba wanda ya kai girman shi da kuma girman ƙaton cikinsa. Zuciyarta ce ya riga ya bata cewa Alhaji Baturen ne, har gabanta ya bayyana a cikin takunsa mai cike da ƙasaita. Daga bisani kuma ta ga ya shiga kewaye wajen da take da wani magani yana barbaɗawa. Daga nan ta juya sai ta ga wannan yarinyar da suka gudo tare ta kafe. Jini na ta yoyo zuwa ƙasa daga cikin bakinta. Waje guda ta tsaya cak cikin mugun ruɗewa da ajiyar zuciya da ke da juwa da ke ɗibar ta. Take ta buga wani mahaukacin ihu sai da ko'ina ya girgiza. Daga bisani kuma ta zame jiki ta faɗi ƙasa tana ta ihu, "Don Allah ku yi haƙuri, don Allah ku bar ni, kar ku kashe ni." Saukar botikin ruwan da aka kwararo a kanta ya zuba gaba ɗaya a jikinta, shi ya sa ta miƙe a gigice ta zauna a wale tana zazzara idanu babu shiri ganin wani mugun mutum a tsaye a kanta yana wuce. "Me kike yi wa mutane ihu?" Mutumin ya daka mata wani hatsalallen tsawa wanda tsabar ruɗewar da ta yi bata san sanda kuka mai cika kunne ya kubce mata ba. "Wayyo Allah na, zan mutu, ciki na yana min ciwo, dan Allah ku ban wani abu in sha in ji sauƙi, wayyo mutuwa zan yi." Cikin wahalallen yanayi take kuka, amma ko a jikinsa bai ce mata uffam ba. Can sai ga wani mutum shi ma ya shigo a ɗan gaggauce. Jan ɗan uwansa ya suka nufi gefe suna magana, sai zufa suke yi da alamar wani abu bai daidai ba. Suna kammala maganar ya juyo cikin sauri ya nuna Rufaida da bindiga. Fuskar nan san a yamutse, cikin tsawa ya ce, "Ke, tashi mu je." Ɗayan ya dafa kafaɗansa ya ce, "A'a, ka bar ta a nan kawai. Oga ya ce kar mu ƙara ko da minti ɗaya. A nan za ta iya ɓata mana lokaci." A gaggauce wanda yake nuna bindigar a kanta ya fara komawa da baya kamar dai bai son ya tafi su bar ta a nan ɗin, don shi irin gadin nan ne masu tsananin biyayya ga oganninsu. A ganin sa in suka bar nan ala Rufaida za ta iya kubcewa. A hakan dai ɗayan ya ja shi suka kulle ta a ɗakin, suka bar wajen tare da ɗaukan sauran masu aikin. A gaggauce suka bar gidan suka je wajen ɓoyewarsu kamar yadda aka umarce su. Tuntuni labari ya riga ya zo musu cewa an yi ma Alhaji Bature cune da masu bincike sun kama shi. So in ya fito lafiya za su dawo a ci gaba da gashi, in bai fito ba dama sun san me za su yi, don ba yau aka fara irin haka ba. Rufaida kawai aka bari a gidan tana yashe a ƙasa cikin tsananin jin hajijiya da zazzaɓi, ita babu motsin kowa har gari ya rufa ya fara yin duhu-duhu, alamar magariba ya gabato, amma bata ji motsin kowa ba. Wani azababbar baƙar yunwa da tsananin ƙishirwa ne ke cin hanjin cikinta yana murɗa mata ciki, ga tsinannen duhun da yake shirin mamayarta, ji take kamar ta zauna ta yi ta kurma ihu ko da za ta ji sauƙi-sauƙi. Fakin ɗin haɗaɗɗiyar motarsa bodyguard ɗin shi a parking lot ɗin babban pub ɗin yana zaune a Owners Corner.
Bai ma san sun iso ba sabida wayar shi da yake ta faman daddannawa. Dressing ya yi mai kyau inda ya fito a cikin wata shegiyar riga wacce ta sha haɗuwa, daga gani kasan tsada ne da ita ba kaɗan ba. Ga wani wandon sojoji ƙafa a sanye a jikin shi. Black boot ne a jikin shi, ya taho da jacket duster coat ne saboda murar da yake yi, sai wani haɗaɗɗen ƙamshin turare mai kyau da yake yi kamar ka lashe shi tsabagen haɗuwar da ya yi. Ƙaramin ajiyar zuciya ya sauke, bai ce komai ba, ya sauko a hankali tare da zuba hannayen shi a aljihu, gaba ɗaya yana taku ɗaiɗai kamar ɗan sarki. Rufe motar bodyguard ɗin ya yi cikin sauri, suka biyo bayan shi suka nufi ciki. Juyowa ya yi fuskar shi a ɗan ɗaure jin ƙarar takalman su dab da shi. Wani irin haushin su yake ji yanda suke bin shi nan kamar wani ƙaramin yaro. Daga ya yi ƙorafi a ce ai aikin su suke yi na kare shi, amma shi tuntuni babu mai kare shi a duniyan nan ya sani sai Allah, wani abun dole yake yi wa kansa. Ka ba da haɗin kai domin a kare rayuwarka gudun duk abin da ake tsoro ɗin ya faru. Kuma yana matuƙar kulawa musamman yin kes a kan waɗanda suke ganin doka ba za ta taɓa hawa kansu ba. Sai dai fa sosai Allah yakan ba wa Imad sa'a a kan irin waɗannan mutanen, hakan tamkar baiwarsa ne gaba ɗaya. Allah ya riga ya ba shi hikima da fasaha a kan harkar aikin shi, ya wuce tunanin mai tunani. Shi ya sa duk sanda kes ya shigo hannunsa to tamkar an yi an gama ne, duk da ma shi bai daɗe da fara aikinsa ba. Amma at least a iya shekaru 7 ɗin da ya yi ya taka muhimmiyar rawa a cikin manya-manyan kes ɗin da suke addabar ƙasar, kamar safarar ƙwaya da kuma makwamusan na'ura da kuma masu ta'addanci da kuma masu safarar mutane. Bayan ya kasance lauya na ƙasa da ƙasa, ya kuma karanta satifiket ɗinsa da ya daɗa yi a kan masu laifuffuka ne, kuma har yanzu bai daina karatu yana ƙara iliminsa ba. Sai dai shi a rayuwarsa babu ruwansa da kes ɗin da ya shafi mata, musamman idan akan fyaɗe ne ko wani abu dai da ya danganci haka, baya karɓar irin wannan kes ɗin saboda ya sani yana da matuƙar tausayin na ƙasa da shi. In namiji zai takura shi baya damunsa, amma daga zarar ya ga ‘ya mace a cikin wani hali to ƙaddara ko bacci mai kyau ma baya ɗaukarsa. Yakan iya shiga damuwa in ya ga ana cin mutuncin mace ko ɗan ƙaramin yaro, musamman ma a ce masa ɗan maraya ne. So baya taɓa ɗaga ƙafa a kan wannan, shi ya sa kwata-kwata ya gwammaci ya dinga shigar da rayuwarsa hatsari a cikin gaggan laifuffuka da mafi akasari maza ne suka fiye aikatawa. A hankali cikin muryar shi mai daɗi ya juyo ya kalli security ɗin don bai son ya musu ihu ya janyo attention ɗin mutane, ya ce, "Ya kamata ku tsaya a waje, ku ɗan banni na huta." Yana kaiwa nan ya wuce ciki cikin ɗaure fuskarsa sosai, su kuma babu yanda suka iya suka koma gaban mota suka zauna. Buɗe mai ƙofar VIP reservation security ɗin wajen suka yi, ya shiga ciki har cikin falo ɗin da waƙar su Raihana take tashi a wajen. Mutane na rawa a dance floor kamar za su karye kwankwasansu, wasu na buga games, wasu suna caca. Ɗauke kansa yana ɗan cije lips ɗin shi ya hau kan stairs ɗin. Ya sama ya doshi wani waje da aka rubuta maza kawai. Security ɗin da ke wajen suna ganin shi suka matsa mai ya shige. Yana shiga wasu mazaje su huɗu ne a zaune, dukansu kamar Black Americans, sai sauran fararen Turawa, ga sigari ga shisha pot kala-kala a gabansu da manya-manyan kwalabe na giya. Suna ganin shi suka yi ihun nuna jin daɗin ganin isowarsa. Ɗaya daga cikin fararen Turawan ya ce, "Mun yi murna da ganinka, amma ka yi latti."
Zama ya yi kusa da guy ɗin yana yin magana wanda shi kaɗai ne kama da yana cikin hayyacinsa sosai. A hankali ya ce, "Wash. Wayyo bayana." Ɗaya baƙin ne ya ce mai ya juyo cikin neman magana ya ce, "Haba Mad, ina securitinka?" Don haka suka saba kiran shi tun suna makaranta sabida tsabar rikici da gagaransa. Suke cire mai E ɗin su ce mai Mad, ma'ana mahaukaci kenan a fassara. Gashi har tana ƙoƙarin bin shi sunan. Daga yanayin yadda ya yi maganar za ka gane tsokanar shi yake nema. Hakan ya sa sauran suka fashe da dariya. Dan Jazon ba, hararsu ya yaɗe ransa sosai ya ce, "Ba na son iskanci kuma ba na son wasu security. To kai kana ganin hakan ya yi kenan?" Ya tambayi sauran mazan. A tare suka ce eh, suka ci gaba da dariya. Ganin iskanci kawai suke mai yasa ya kalli bar attendant ɗin wurin, mace ce Latino kyakkyawa, ya ce, "Ki bani abin sha amma ba giya ba." Da sauri ya juya don zuwa ta juya don zuwa ɗauko mai. Juyowa ya kalle su ganin duk sun tsare shi da idanunsa da ya ja suna shan shisha su ya ce, "Ya aka yi ne? Na zo ne saboda mu yi bankwana, zan tafi gobe." Wani iri suka yi da fuskar su, idan baka ce abin bai ɗaga musu hankali ba, amma kuma za ka ce ba su ji daɗi ba. Daga hakan kowa ya masa fatan alheri a rayuwarsa nan gaba suka ci gaba da sharholiyarsu. Wanda yake facing ɗinsa mai suna Otuguru ya ce, "Ya za ka gaya mana haka?" Shi ya kasance ɗan ƙasar Turkey ne. Cikin harshen Turanci don duk Turancin suna suke magana ya ce, "Yauwa Mat, dama hira muke yi akan irin matan da muke so mu aura. Amma yanzu ba yanzu ba, nan gaba." Da sauri ɗaya baƙin da yake faman shan sigari wanda kwata-kwata ma bai ma yi magana ba ya ce, "Ƙwarai kuwa ina son na yi aure, amma kuma gaskiya na san zan cuci rayuwata." A tare dukkaninsu suka juyo suna kallon sa ya ce, "Yarinya 'yar gayu mai kyau wacce aka taso ta cikin tsananin gata, 'yar gidan wani shegen mutum mai kuɗi wanda za mu lalace tare." Wani dariya suka fashe masa da shi suka ce, shi kan bai damu ba. Ya ce, "Nando da Imad, kowane irin mata kuke so?" Daidai lokacin bar attendant ɗin ta taho cikin takunta mai ɗauke hankali ta ajiye ma Imad lemu da ya yi requesting. Kurɓan drink ɗin ya zuba a white glass ya tittila ƙanƙara a ciki. Nando da ke kusa da shi ya kalli wanda ya masu tambayar ya ce, "Me yasa kake tambayar mu irin matar da za mu aura? Kai ma ka san Mat wacce zai aura dole za ta kasance mai taurin kai. Yarinyar wani babban sojan zai auro ko 'yar wani dambe haka dai." Dariya mai haɗe da ihu suka fashe da shi. Ya ce suka ce, "Kuma fa gaskiya ne, haka ne, domin mai neman rigima a kullum irinsu ya kamata ya aura." Taɓa baki Imad ya jin maganar da Yanar ya yi. Ya kai drink ɗin shi bakinsa yana ƙara shigewa cikin kujera da kyau. Ganin kamar bai da niyyar yin magana ya sa suka yi shiru, sun saba dama da iskancin shi na son share su. Alhalin in shi ne yake neman tsokanar mutum baka isa ka share shi ba. Hakan ya sa ɗaya daga cikin Turawan mai suna Emiliano, suna ce mai Mills, ya ci gaba da hirar ya ce, "Ni ko ina son auri hamshakiyar matar da ta girme ni sosai wadda zan zamo mata tamkar kadara. At least ta bani shekara 17 haka nan." A tare dukkaninsu suka juyo suka kalle shi ciki har da Imad da ke famar shan drink ɗin shi. Ɗaga musu kafaɗar shi ya ce, "Ƙwarai kuwa. Kawai dai ni dai hakan na fi so, wacce za ta zama kamar mamata. Ba zai yiwu na wahalar da kaina wajen aiki na dawo gida babu mai lallaɓa ni ba kamar ƙwai. Mamata ta riga ta rasu, Shi yasa nake son haka. Yana ƙarashe maganar ya wani ɗaure fuska kamar da gaske. Dariya dukansu suka yi banda Imad da ya ɗan yi murmushi alamar choice ɗin meals ɗin ya ɗan ba da citta. Kana ganin su kasan dukansu suna jin daɗin hirar nan da suke yi. Ganin ya yi murmushi ya sa Nando ya ce, "Ka gaya mana taka mana ko don na yi azarbaɓi. Yaya kake son matar da za ka aura ta kasance?" Yanar ya zuba mai ido daga can shi ma yana saurara. Ɗan buɗe idanunsa ya kalle su sai kuma ya murmushi mai sauti ya ɗaga glass cup ɗin hannun shi yana kallon sauran ƙanƙarar da ke ciki. Ɗan shiru ya yi kamar yana tunanin wani abu. Ɗan furzar da iska ya yi ta bakinsa. Ya gyara zaman da ya kan kujera ya zama mai kama da kwanciya. Ɗaura glass cup ɗin ya kan ƙirjin sannan ya ce, "Ku manta da wannan, ni ba na jin zan taɓa yin aure. Amma idan zan yi aure, matar da nake so na aura." Sai ya shiru yana ya sa hannun shi ya cire glass cup ɗin da kan ƙirjin shi ya ajiye a kan tebul. Tare da manne hannayensa a kan ƙirjin shi ya jim kaɗan. Ya ce, "Ina son na auri wacce ko da yaushe za ta kasance kamar mai laifi." Dukansu suka ƙure shi da alamar ba su gane me yake nufi ba. Ya ce, "Ina so na auri mace wacce ba ruwanta daga ciki amma kuma daga waje makira ce, mara ji mai wacce ba ta son zaman lafiya. Ni irin wannan nake so na aura." Ya yatsine fuskarsa cikin rigimammen murmushinsa ganin sun kasa cewa komai banda girgiza kai da wasunsu suka yi. Yanar ya ce, "Ni kam ina son mace mai hankali mara son jiki wacce kullum za ta dinga kula da ni." Nandu ya ce, "Ni kam dai mai zaman lafiya nake so wacce take da sauƙin hali." Imad ya kalle shi ya ce, "Ai kuwa dai. Ina tunanin in kyakkyawa ce shi kenan." Ya ɗan shiru kafin a hankali ya ce, "Kai ku ya kamata ma duka mu bar wannan zancen akan mata."